Gari kamar Kano ka fito ka ce kaf garin za ka yi abin da ba za su yi ba. Ka san ka taro rigiman da kai ma dole sai ka je ka yi training. Tun daga lokacin da na farta wannan abin, ban samu sukuni ba, kullum ina gym.
Kaf Kano, amma ba ni na faɗa ba. In ji Bala.
Ni ne na I'm done, yes.
Sauraron ba daidai wannan lokaci ina tare da zakakuran yan wasan nan wayanda suka tashi tun daga jihar Kaduna har suka je Kano. Gurin can ƙarfe, wato ɗaga ƙarfe kenan, kuma suka je yin wasan weightlift, kuma Allah ya ba su nasara, suka yi nasara suka dawo. Amma za mu ji daga bakin su. Daga farko daga nan ina tare da
Abdulaziz Muhammad Inuwa.
Sai kuma
Bala Ibrahim.
Bala Ibrahim, wasu yanzu na ji sun sa ma lakabi da Kaf Kano, haka ne?
Warai kuwa, ina ansawa ai.
Kuma kana ansa?
A yanke ansawa.
To ya aka yi aka nan?
Ha, to abin da na faɗi ai na je na kaddamas.
To ai wasu suna cewa wai a wasannin guda uku ne aka yi ko nawa ne, amma ko ɗaya ne ka ɗaga ko biyu ne ko uku, to amma me gaskiyar lamarin?
Eh, to gaskiyar lamari wasa guda uku ne, na ci guda biyu, na faɗi ɗaya.
To bari mu koma gurin Abdulaziz. Akwai yan haya a gurin, ana cewa akwai sojojin haya.
Ai duniya ma shaida ce. Duniya ma shaida ce. Ai duwan da gani ya san cewa ni dai ban sani ba, sani kila ko kana san zama inyamurai. Yawa, amma dai na san ba inyamurai ba Kano. Yawa, kuma inyamurai Hausawa ne, suna jin Hausa, amma mu dai mu ga inyamurai.
Ya kaji lokacin da ka zama ɗaya daga cikin wanda suka yi ko kuma kai nasara, ga sharar, ga kofi, ga medal?
Gaskiya na yi farin ciki sosai, saboda wasa ne wanda ni kaina ban taɓa buga wasa irin wannan wasan ba. Saboda ko da na furta na ce kaf Kano, kai fa ka san gari kamar Kano ka fito ka ce kaf garin za ka yi abin da ba za su yi ba. Ka san ka taro rigiman da kai ma dole sai ka je ka yi training. Tun daga lokacin da na farta wannan abin ban samu sukuni ba, kullum ina gym, kullum shiri nake musu, saboda su ma ban san wani kalan shiri suke mun ba. To kaga ƙarshen ta ashe dama akwai shirin da suke mun, sun je sun ebo kitika kitikan mutane an kawo su duk saboda Bala. Kuma da yake mun bar ma lamarin mu mika ma Ubangiji ne, sai gashi shi yake ba da nasara, mun yadda, kuma shi yake ba da faɗuwa. Muna yawan faɗi duk lokacin da zan yi post ɗin bidiyo, ina faɗin cewa fans ina fa kar in zo in buga wasa in faɗi wani ya ce ya daina suna, saboda zan iya faɗuwa.
Wannan wasa da kuka yi, tunda har Kaduna ta ɗaga sunan Kaduna, jihar Kaduna, akwai wani abu da ta yi ko kuma na farin ciki ko na wasu sako na musamman da tuna muku cewa suna farin ciki da wannan abu da kuka yi?
Gaskiya tsakanin Allah domin Allah, wannan wasa da muka je muka yi a Kano, farin ciki na ɗaya ne da ne farin ciki da muka je Kano mun tashi wasa. Kano ba jihar mu ba ne, mu opening ne, mun je mun wasa ne, amma wallahi wallahi su suka ɗauke mu, dan har mun je masauki ma suka sa muka fito, suka zo ɗauke mu a mota, muka je har gidan gwamna, muka je gidan gwamna aka yi hotuna, kuma gwamna shi ce a kamu domin ya gaisa da mu. Muka je, to yana meeting da mutane, gaskiya ƙarfe 10 dare bai fito, ce to a ba mu haƙuri dan Allah, duk time din da ya samu time ya mana alƙawari wallahi zai sa musamman mu dawo har Kano mu zo ya gan mu ya yi abin da kaga mutunci ne wannan.
Taɓa yin wasa a jihar Kaduna wanda ka zo na biyu a masu nuna ƙarfi, mafiya ƙarfi a A jihar Kaduna, ya sunan wasan?
A jihar Kaduna Warai kuwa, Kaduna State Strongest Man.
Kai ne ka zo na biyu?
Ni na zo na biyu.
To tun daga wannan lokaci da ka zo na biyu ya zuwa yanzu, a ko na tanadi da gwamnati ta yi muku?
Gaskiya zuwa yanzu gwamnati ko keke ba taɓa bani ba.
Ko keke?
Ko keke ba ta bani ba.
Na'am. To yanzu kuma gashi ka je da sunan jihar Kaduna, kuma ka je ka daga, ka yi abin bajinta, har gwamnati da al'ummar jihar Kano suna yaba ma. Yanzu wani kira kake da gwamnatin jihar Kaduna?
Eh, to kiran da zan yi gare su a matsayin su na wanda suke shugabantar mu, mutane masu irin zuciyar mu, bai kamata a bar zuciyar mu ta durƙushe haka nan ba, saboda mun ɗauko abu ne wanda zai iya taimakon matasa. Don saboda yanzu harkar ƙwallo an mata yawa. Ƙwallo na fara yi, to amma sai na ga harkar ƙwallo an mata yawa. Yau za a ce ana buƙatar ɗan ƙwallo guda biyu, sai ka ga mutum 6,000 sun je, mutum 10,000 sun je. To kaga ta ina za ka fara? Na hankali da ke shawarar cewa kawai barin kuma power lifting. Da na kuma power lifting kuma, cikin ikon Allah, ba da wani daɗewa ba na fara tallata abin a social media. Muna yi, muna tallata a social media, sai ga abin ya shiga duniya, ya je inda mu kafan ma bai taɓa zuwa ba. To da haka muna kira ga gwamnati, mu dai 'ya'yanta ne, kuma wasu sukan je su yi abu ne su ɓata sunan jihar Kaduna, amma mu mun tabbata abin da muka je muka yi ya kankaro ma jihar Kaduna girma, yawwa, da al'umman jihar Kaduna. To don haka yanzu mu mun sa ido ne akan gwamnatin jihar Kaduna mu ga me za ta iya mana, dan mu ba za mu ce wai ko mai fushi a muna nan muna jira daga nan har shekara nawa. Mun san cewa ba su manta da mu ba, kuma Allah ya so yadda za su neme mu. Yanzu bayan Kano ma akwai state state da yawa da suke gayyata na.
To masha.
Yanzu haka Nijar masu mun magana cewa za su haɗa mu wasa, za su gayyace ni in ji. To amma abin magana a nan shine Ba zai yiwu kamar kaga yanzu da muka je muka yi wannan wasan na jihar Kano, ni na ɗaukar nauyin mutanenmu da saura, mun je mun kashe kuɗi a ci abinci nan, kuɗin motoci da muka je muka dawo. Yanzu aka ce Nijar ne za su tare mu mu je mu wasan, to ta ina za mu fara? Kuma yanzu haka akwai state state da yawa a Najeriya da suke cewa, "Bala, muna so mu haɗa wasa mu gayyace ka." To don Allah, idan gwamnati ba ta sa hannunta cikin wannan lamarin ba, ta ina za mu fara?
A masoyan ku, wani fatan alheri kake gare su, tunda masoya kullum?
A masoya fa, masoya akwai su kullum, godiya kuma muke musu, saboda wannan matsayi da Allah ya kai mu, ba mu kai kanmu ba, Allah ne ya kai mu, kuma masoya ne suka kai mu. To da haka masoya su ne da su ne na farko da ya kamata mu gode wa. Muna gode masoyan mu, muna gode musu. Ubangiji Allah ya ba mu ikon riƙe su.
Yanzu bari mu ƙara ganin medal ɗin da kofin. Eh to kuma za ku gayyace su wata rana kenan.
Eh, ƙwarai kuwa, za su zo Kaduna.
To masha Allah.
Allah da za su Dan Allah.
Za kuma yi musu tarba mai kyau Allah ya yarda. To masu kallo da sauraro, Bala kenan, a Bala Ibrahim, wanda ya je kuma aka yi gasa na ɗan ƙarfe, wato can ƙarfe, kuma ya tattauna karfen a jihar Kano. Kanawa, mu ne muku fata alheri.